Sakamakon yawaitar yaɗa labaran ƙarya marasa tushe waɗanda ba su tabbata ba, ƙage da yarfe wanda wasu daga cikin 'yan jaridu da kafafen sadarwa na zamani ke yi, Sheikh Lawan Abubakar ya ja hankalin mutane akan wannan batun, a inda malam ɗin ya nuna mutane hatsarin da ke tattare da hakan, wanda zai iya janyo wa mutum shiga wuta ba tare da ya sani ba.
Mu ɗauko wannan ayar gaba ɗaya mu kawo ta zamaninmu ma a yau. In ja'akum fasiqun, dan Allah akwai fasikin da ya kai social media a yau? In ba wannan ayar yau da mun halaka da yawan mu. Duk da ayar, halakar da muke Allah kaɗai maɗaukakin sarki ya sani. Musamman mutanen da maganar su take da tasiri a cikin al'umma, malamai da shugabanni, kai da kowa da kowa ma. Abinda aya fa take nufi da ma'anarta shine duk lokacin da ka ji labarin da baka da tabbas a kansa, kar ka ɗorar, sai ka yi me? Sai ka yi bincike. To yau a duniyar social media, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ta yi yawa. Yanzu za ka samu mutum zai faɗi magana ta karaɗe ko ina, ƙila har ta haifar da tashin hankali, ƙila maganan nan tana da alaƙa da mutuncin wani, ƙila maganan nan tana da alaƙa da halal da haram, amma duk a social media ya ji ta. Social media nan da akwai kare a ciki, akwai doki, akwai kyanwa, akwai alade, akwai biri, kowa faɗa yake yi. Da haka da za mu ɗauki wannan ayar mu ɗabbaƙa ta akan labaran da muke ji muke gani a social media, da mun zauna lafiya, da mun kuɓuta. Illar Ubangiji ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Domin ta hanyar yin aiki da labarin ƙanzon kurege zaka komo kana nadama, zaka zo ka ɗorar da labarin da za ta bayyana ƙarya kai, ko ka ci mutuncin wani, ko ka zubar da ka ci shiga haƙƙin wani ko makamancin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kafa bil mar'i ithman ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum girman laifi a ce duk labarin da ya ji sai ya ɗorar. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan ka'ida.